Importance of education. Esteemed audience, that's our topic for today. Good to have you with us. This is the Phenomenal Success Academy. Let's get started. It's a dialogue between Ali and teacher. Importance of education. Good morning, sir. Good morning. How are you, sir? Very well. And you? Fine, sir. Why did you get low marks in your recent test in physics? Sir, actually, I didn't have time to prepare. Ridiculous. What's more important than your studies? Listeners, let me explain the dialogue in Hausa now. Importance of education, mahimmancin ilimi. A dialogue between Ali and teacher, hira tsakanin Aliyu da malaminsa. Aliyu ya ce, "Good morning, sir, barka da asuba malam." Sai teacher malam ya ce, "Good morning, barka ka dai." Ali ya ce, "How are you, sir?" Da fatan kana lafiya malam. Sai malam ya ce, "Very well, and you?" Lafiya kalau, kai fa? Sai Ali ya ce, "Fine, sir, lafiya kalau malam." Sai malam ya ce, "Why did you get low marks in your recent test in physics?" Me yasa baka samu sakamako kyakkyawa a test da muka yi a baya bayan nan a maddar physics ba? Sai Ali ya ce, "Sir, actually I didn't have time to prepare." Malam, ban samu lokacin yi wa test ɗin ne shiri ba, wato ban yi karatu ba. Sai malam ya ce, "Ridiculous, wauta, ka ji wawanci. What's more important than your studies? Me ya fi karatunka muhimmanci? Now listeners, the dialogue continues in English. Sir, we had a picnic party. Nonsense. Compounded nonsense. You enjoyed a picnic at the cost of your education. This is not the investment you make for your future. Sir, missing a single test or getting low marks isn't a thing to worry about. Every test counts. Your educational performance decides your result, and your result decides your future. Oh, I see. Now, listeners, here comes the explanation in Hausa. Sir, we had a picnic party. Wato wai mun je picnic ne, walima irin ta picnic ɗin na wadda ake fita bayan gari a shakata. Sai malam ya ce, "Nonsense, ka ji wauta, compounded nonsense, kai amma ka cika babban wawa. You enjoyed a picnic at the cost of your education. Ka tafi walima fatin banza dofi, ka watsar ka banzatar da iliminka akan picnic. This is not the investment you make for your future. Ba irin wannan jarin za ka zuba rayuwarka domin cin nasara a rayuwarka ta nan gaba ba. Sai Ali ya ce, "Sir, missing a single test or getting low marks isn't a thing to worry about." A malam, dan mutum ya rasa test guda ɗaya ko ya samu maki ba da yawa ba, ai ba wata matsala ce da za a damu a kanta ba. Sai malam ya ce, "Every test counts. Kowace test tana da mahimmancinta. Your educational performance decides your result. Kuma dagewarka da kake wajen neman ilimi ita za ta nuna irin sakamakon da za ka samu a nan gaba in ka gama makaranta. Your result and your result decides your future. Sannan sakamakon da za ka samu ka kammala karatu shi kuma shi zai shafi rayuwarka ta nan gaba. Wato in ka samu sakamako mai kyau, ka samu rayuwa mai kyau. Sai Ali ya yi tunani ya ce, "Oh, I see. Okay, wato haka abin yake, na gane." Now listeners, the dialogue continues in English. If you want to succeed in life, do prioritize your studies. Never take it as a secondary cause. Education is your real asset. It will give you the future you dreams about today. My apologies, sir. I'll always prioritize my studies. Great. Now run along. Best of luck. Appreciate it, sir. Well, listeners, that's the end of the dialogue. Now comes the explanation in Hausa. Malam ya ci gaba da yi wa Aliyu bayani ya ce, if you want to succeed in life, idan kana buƙatar ka ci nasara a rayuwa, do prioritize your studies. Ka ɗau karatunka da mahimmanci sosai. Never take it as a secondary course. Kar ka ɗau wani abu ya fi karatunka mahimmanci, karatun shi kuma shi ya kasance shine na biyu.
Education is your real asset. Ilimi shine babban jari da za ka yi amfani da shi a rayuwarka ta nan gaba. It will give you the future you dreams about today. Ilimi shi zai baka irin rayuwar da kake hankoron samu a yanzu, wato a nan gaba, yanzu kake hankoron ka same ta a nan gaba a rayuwarka. Sai Ali ya ce, "My apologies, sir." Wannan daidai yake da "I am sorry, sir." Afuwan malam, a yafe ni. I'll always prioritize my studies. Zan ɗauki karatuna da muhimmanci koyaushe. Sai malam ya ce, "Great, da kyau. Now run along, tafi abinka. Best of luck, Allah ya ba da sa'a. Sai ɗalibin ya ce, "Appreciate it, sir." Wannan daidai yake da "Thank you very much, sir." Na gode.